لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka da muka saba gabatar da karatu a duk Talatar ƙarshen wata a wannan masallaci a ƙarƙashin wannan makaranta ta Darul Arqam Islamiyya wa Tahfizul Qur'an da take wannan yanki kuma take wannan anguwa a wannan tafkeken birni na Zaria. Watan jama'ar musulmi, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki saboda wannan zama namu yau Allah Maɗaukakin Sarki ya masa albarka. Na farko, alaramma ya dawo daga wannan doguwar tafiya da ya yi ta tsawon sati 2, wanda wannan tafiya da aramma ya yi tare ya kamata mu yi ta saboda uzurruka da kuma al'amura da ya shafi addini. Muka ce alaramma ya wakilce mu, kuma alaramma ya je ya yi da'awa, ya yi dukkanin abin da ya kamata. Aramma, muna maka barka da dawowa. Abin da aka je aka karantar, muna roƙon Allah ya sa ya sababi na shiga aljanna. Abu na biyu, muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, imamu da'awa, Malam Ibrahim Umar, jagoran working committee na ƙungiyar Markazin Nashar Da'awatul Islamiyya, Center for Islamic Propagation, wanda shi ma ya ziyarci wannan majalisi namu a yau. Allah shi gafarta, muna maka barka da zuwa. To jama'ar musulmi, kamar yadda kuka sani, dukkan mako ko dukkan ƙarshen wata mukan tattauna akan ababe masu fa'ida. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi magana ne game da abin da ya shafi al'amarin sallah. Sanin kanmu ne, sallah aba ce mai girma, sallah rukuni ce daga cikin rukunan musulunci. Ita ce mataki na biyu bayan imani da cewar babu wani abu wanda ya cancanta, ba wani wanda ya cancanta da abautawa sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. So abin da yake rukuni na biyu wanda yake rukuni ne daga cikin rukunan musulunci shine sallah, wanda manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana farkon abin da Allah zai fara yin hukunci tsakanin shi da bayinsa shine al'amarin sallah. Malamai suka ce duk wanda ya wayi gari gaba ga Allah ranar kiyama sallarsa ta yi, ko shakka babu ana sanya rai Allah zai kawar da kai daga sauran laifukan shi. Sallan nan aba ce mai girma. Shi yasa wata rana sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka taba tambaye shi, wani aiki ne aikin da Allah ya fi so? Abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta yana daga cikin jigajigan ayyuka masu girma da Allah madaukakin sarki yake so. Sannan daga sallan nan aba ce mai girma, Annabi ya yi sallan nan a aikace, ɗalibansa, almajiransa, muminai na farko, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun gani, ya karantar da su a karance, sannan ya musu ita a aikace, har ta kai ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba da shela da babban murya wa dukkan musulman duniya wanda suka yi lokaci da shi da kuma waɗanda za su zo. Annabi ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yi. Ababe ne guda biyu. Na farko, yin sallah akan lokaci wajibi ne. Yin sallah irin ta ma'aikin Allah wajibi ne. Yin sallah a cikin jami'i wajibi ne. Yin sallah ba tare da yi don wani ya gani ba wajibi ne. Ko shakka babu sha'anin sallah abu ne mai girma, amma sai ka samu mutane suna yin sallah irin yadda suke so ba irin yadda Annabi ya karantar ba. Wallahi duk mutumin da ya sallah irin yadda yake so ba irin yadda Annabi ya karantar ba, kada ya tunanin wannan sallar tashi tana daga cikin sallolin da Allah yake amsa.
Allah baya ansar sallah sai wanda take da stamping daga ofishin ma'aikin Allah, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A daidai irin wannan lokaci sai ka samu mutane ba su zuwa su koyo sallah. Mutum in ya sai sabuwar mota sai ta zo da manual, ya karanci clutch da birki, trafficator, steering, ya komai, manejin gudu, komai sai an nuna masa. Bayan ya karanta manual a cikin aji, kuma ya je a mai ita a aikace, practically. Amma sai ka samu sallah ana mata yankan kawo wuƙa. Haka kawai mutum sai je kama sallah babu ilimi. Duk mutumin da ya sallah bisa jahilci, kada ya tunani ya yi sallah irin wadda Allah madaukakin sarki ke so zai amsa. Dole sai ka je ka koyo sallah. A koyo sallah ne zaka gane sallah tana da lokaci. Ba lokacin da ka ga dama ko lokacin da kake so za ka yi sallah ba, lokacin da Allah yake so haka lokacin za ka yi sallah. Mala'ika Jibril, malamin annabawan Allah gaba ɗaya, ya taɓa zuwa a lokuta mabambanta ya koyar da annabi, ya faɗakar da annabi sallallahu alaihi wasallam da almajiransa lokacin sallah, ya karantar da su matsayin sallah, har ta kai Qur'ani ya gaya mana sallah tana da lokaci. Alaramma, mai Allah madaukakin sarki ya ce cikin Qur'ani game da lokutan sallah?
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Na'am.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allahu akbar. Muhallin shahid, Allah madaukakin sarki, kun ji abin da ya ce, inna salata, lalle ita sallah, kanat alal mu'minina, ta kasance akan muminai, kitaban mawquta, wani lokaci ne wanda an rubuta shi a rubuce, an wajabta mi sallah akan lokacinta. Asbahi akan lokacinta, azhar akan lokacinta, la'asar akan lokacinta, maghrib akan lokacinta, isha akan lokacinta. A daidai irin wannan lokacin ne wasu daga cikin malamai suka ce wallahi duk mutumin da da gangar ya bari sallah lokacinta na farko da tsakiyar lokacinta da ƙarshen lokacinta ya wuce, ba bacci yake ba, ba mantawa yayi ba, ba suma yayi ba, ba aljanu ba ne suka bige shi, haka kawai yana aikace aikacen shi, yana harkar kasuwancin sa, aka kira sallah bai je yayi sallah ba, malamai suka ce wannan babu qara'i akan shi. Abin da yake gaba gare shi kawai shine azabar Allah ta tabbata a gare shi in Allah bai yafe masa ba. Suka ce duk mutumin da ya bari sallah ta wuce shi da gangar, suka ce wallahi babu qara'i akan shi, abin da yake gaba gare shi kawai fuskantar azabar Allah, sai dai in ya tuba Allah ya gafarta masa. Qur'ani ya gaya mana idan an kira sallah ku tafi ku je ku yi sallah. Mai Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Juma'a?
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, watan duk inda za a yi magana sai a yi magana a kira mu'mine, domin mu'mine su ne masu yin sallah. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan an kirawo sallah a ranar juma'a, fas'au ila dhikrillah, ku tafi ku amsa kiran nan da Allah ya yi muku, ku je ku amsa ambaton Allah. Ambaton Allah a nan shine sallah. Wazarul bai', ku bar kasuwanci, ku bar sayar da sayarwa, ku kulle office office ɗinku, ku kulle shagunan ku, ku je ku yi sallah, in ji Allah madaukakin sarki. Haka din shine abin da yake zama alkhairi a gare ku, amma in kun kasance kuna sanin umarnin da Allah madaukakin sarki yayi, idan kun cika masu imani na gaskiya. Shi yasa a ka'ida aka ce daga lokacin da aka kira sallah dukkan waɗansu ayyuka kuma sun haramta. Me tuka tuwo ki bari, me kaɗa miya ki bari, me kasuwanci ka kulle, ka je ka amsa kiran Allah madaukakin sarki. Ba mai yin sallah akan lokaci sai mai imani. Yin sallah akan lokaci shine yake ingiza ka zuwa kai sallah a cikin jami'i. Ubangiji ta'ala ya gaya mana sallah a cikin jami'i wajibi ne, wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allahu akbar.
Ubangiji ta'ala ya ce wa aqimus salata, kuma ku tsayi da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in. Idan za ku yi sallah ku je ku yi sallah da masu yin sallah, ma'ana ku je ku yi sallah a cikin jami'i. A daidai irin wannan lokaci da ake ciki na sanyi, in ba masu imani ba, ba wanda suke barin ayyukan su je su sallah, musamman lokacin sallar asubahi.
A kira sallar farko, a kira ta biyu, ƙato na bacci a garin matarsa, ƙato na bacci a katifar matarsa. Allah ya yi kira, ya ƙi zuwa ya amsa kiran Allah. Wallahi jama'a, sallah a cikin jam'i wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, annabi ke cewa salatul jama'a, sallah a cikin jam'i, wajibun ala kulli muhtalimin, wajibi ce akan dukkan wani baligi. Saboda haka Allah ya wajabta kai sallah akan lokaci, Allah ya wajabta kuma ka je kai sallah a cikin al'umma.
Na'am.
A daidai irin wannan lokacin mutane ba su zuwa su koyo ilimin sallah, mutane ba su kiyaye kiran Allah, mutane ba su kiyaye umarnin Allah. Wallahi jama'a, na rantse muku da Allah, sallah tana hana mutum ya aikata alfasha. Sallah tana hana mutum ya rinka yin abin da Allah madaukakin sarki ya haramta masa. Idan ka kiyaye sallah, kana yin ta yadda annabi ya karantar tare da ikhlasi, ko shakka babu Allah madaukakin sarki zai nisantar da kai daga aikata laifukan da ya haramta. Mai aran ma yake cewa a cikin Qur'ani, mai Allah yake cewa a cikin Qur'ani game da abin da ya shafi sha'anin sallah?
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Allahu akbar.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Na'am.
ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce a muhallin shahid, inna salata, lallai ita sallah, tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana laifukan da Allah madaukakin sarki ya kyamatar mana. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan ayar, duk mutumin da ka gan shi yana yin sallah, amma wannan mutumin yana aikata aiki na fasikanci, yana aikata aikin da Allah madaukakin sarki haramta na alfasha, yana aikata aikin da Allah ya kyamata, suka ce ya koma ya bibiyi sallarsa. Walau akwai matsala a tsarki, walau akwai matsala a alwala, walau akwai matsala a ikilasinsa, walau akwai matsala gurin yin sallar tashi. Malamai suka ce duk wanda yake kiyaye sallah guda biyar a yini, kuma ka samu yana aikata aiki na alfasha, suka ce ko shakka babu ya koma ya bibi sallarsa, akwai matsala. Asali sallah tana raba ka da duk abin da Allah madaukakin sarki ya haramta maka. Sallah tana kawo natsuwa, sallah tana kawo kwanciyar hankali, sallah ma tana kawo tsaro. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake yin sallar jam'i akan lokaci, sallar asbahi akan lokaci ko sallar asbahi a cikin jam'i, Allah madaukakin sarki yana lamunce masa a cikin wannan yinin. Misali, Allah zai zamto garkuwar shi, Allah zai zamto mai kare shi, Allah zai shiga sha'aninsa. Malamai suka ce wannan hadisin, duk mutumin da yake sallar asbahi a cikin sahu ya kama wani jigo daga cikin jigajigan da Allah madaukakin sarki yake karɓar ragaman mutum. In an taɓo shi, Allah madaukakin sarki ya tare masa. Sallah tana da matuƙar muhimmanci, tana da matuƙar fa'ida. Saboda haka ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu rinka kiyaye sallah. Kuma bari ku ji in gaya muku wata magana guda ɗaya. Ku je ku koyi sallah jama'a. Watan ko kun san akwai wanda saboda tsabar jahilcin shi sallan nafila in zai saya mata iqama? Wata mata ta kira ta tambaya ta, malam, wai ya ake iqama sallar shafa'i da wutri, ya ake iqamar waye? Ta ce kai, subhanallah, sallar nawafil ba musu iqama. Takbiratul ihram, kabbara harama, ita ce wajibi a sallar nawafil. Sallolin da ake musu iqama su ne sallolin da Allah ya wajabta na wajibai, salatul makhtubat, subhi, zuhur, asar, maghrib, isha. Duk sauran salloli idan aka zo kawai kabbarar harama ake yi, ayi niyya a cikin zuciya, a kama sallah ba tare da an yi iqama ba. Amma galibi waɗansu su ne wa ainihin shafa'i da wutri iqama.